يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, musamman abin da ya shafi azumin watan Ramadan, a inda har muka yi bayani game da abin da ya shafi sallar tarawih ko sallar tahajjudi ko sallar asham ko ƙiyamun lail ko ƙiyamun Ramadan da makamantan sunayen da ake ambatan wannan sallah mai daraja. Mun bayyana bakin gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da mu mu bayyana, kuma mun bayyana kurakurai waɗanda ake samu a cikin wannan sallah mai ainihin daraja mai kima. Yau idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko, za mu tattauna ne akan wata ibada wacce ake yin ta a cikin wannan wata mai daraja, kuma wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Wannan ibada da muke so mu yi magana a kanta ita ce ibadar i'tikafi. Allahu akbar. I'tikafi ibada ce wacce ba kan mu faro ba, tsohuwar ibada ce tun gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabawan da suka zo gabanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun kasance suna yin itikafi. Kai, itikafi har jahiliya sun san da shi. Mun ce itikafi tsohuwar ibada ce, zai bayyana ƙarara cikin Alƙur'ani mai girma faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa ahidina ila Ibrahim wa Ismail an tahira baitiya litta'ifina wa la'akifina wa rukka'i sujud. Suratul Baqara aya ta 125. Allah maɗaukin sarki ya ce mun yi alkawari ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail bayan sun gina Ka'aba, an tahira baitiya. Allah ya ce to a tsarkake min ɗakina, litta'ifina gawa ko kuma danwa don masu yin ainihin yin tsawafi suna kewaye ɗakin Allah, wala'akifina da waɗanda suke yin itikafi. Allahu akbar. Ashe ita wannan ibada ta itikafi tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ake yin ta, kaga tun farko farkon duniya kenan. Kuma wannan aya zaka gane fahimtar ta, zaka gane ma'anarta ƙarra. Ko yanzu Allah maɗaukin sarki ya azurta ka zuwa masallacin Ka'aba, zaka ga yadda gwamnatin Saudiya, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, suke ƙoƙarin tsabtace wannan ɗaki mai daraja. Don haka za mu iya fahimta a ƙarƙashin wannan aya itikafi tsohuwar ibada ce. Kuma za mu iya fahimta ainihin a cikin kissar Annabi Isa alaihi salatu wa atammu taslim, a lokacin da Allah maɗaukin sarki yake ba mu labarin mahaifiyar shi na Maryam, Allah yana cewa fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya. Wani gurin Allah maɗaukin sarki ya ce kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. Malamai suka ce ita Nana Maryam ta kasance tana da wani ɗan ɗaki wanda take yin itikafi a cikin masallaci ainihin Baitul Maqdis, a nan ta kasance tana itikafi. Da haka itikafi tsohuwar ibada ce.
To itikafi, itikafi, itikafi. Malamai suka ce wai me ake nufi da itikafi? Kalma ce wacce take ta Larabci, ta zo a cikin Alkur'ani kuma ta zo cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malamai suka ce abin da ake nufi da kalmar itikafi shine luzumul masjidi, mutum ya lizimci masallaci min ajli ta'abbudi lillah, ba dan komai ba dan ya dinga ainihin bauta ma Allah da ainihin duk abin da zai kusantar da shi zuwa ga ainihin Allah maɗaukin sarki, bil ibadat al mashru'a, da duk wata ibada wadda ke shari'ar musulunci ta ainihin shar'anta, ka zikri wa tilawatil qur'an wa salati wa tafakkuri. Kamar mene? Kamar zikiri, ambatan Allah, da karatun Alkur'ani, da yawaita nafilfili, da ainihin tunani game da ainihin halittun Allah da ainihin ayoyin Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya dadatta mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin wannan ibada, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa duk ibadar da za mu yi ya zama mun yi ta a cikin ilimi, kuma mun yi ta ta yi daidai da sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa a baya kaɗan, ibadar itikafi har jahilai sun san da ita. Tun zamanin jahiliya an san ibadar itikafi. Hadithi ne ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari, Allah maɗaukin sarki ya yi mishi rahama, ya fitar a cikin littafin shi Sahihul Bukhari, daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, daga Sayyidina Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da shi, annahu nazara fil jahiliyyati. Sayyidina Umar tun gabanin zuwan musulunci, tun a jahiliya, ya yi alwashi an yi atakifa fil masjidil harami, zai yi itikafi a masallacin Ka'aba. Bayan an musulunta sai ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce ya Rasulallahi, tun gabanin zuwan musulunci na yi alwashin zan yi itikafi a masallacin Ka'aba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce mishi aufi bi nadhrika, ka je ka cika ainihin alkawarinka. Kaga ashe ibada ce tsohuwa wacce ainihin musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da ita. Daman asalinta musulmai sun suke da ita, tun daga shi nan mun faɗa a ainihin alkawarin da Allah maɗaukin sarki ta ya yi tsakanin shi da Annabi Ibrahim, ya ce wahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal akifina, ku tsabtace min ainihin masallaci na don masu itikafi da kuma masu yin ainihin tsawafi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya ainihin fahimtar da mu Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To itikafin nan a ina ake yin shi? Malaman musulunci sun yi saɓani game da ake yin itikafi, domin shi itikafin nan yana da sharuɗa, ba wai haka nan kawai ake yin shi inda ake so ba. Abu na farko dai, ana itikafi ne a cikin masallaci, domin Allah maɗaukin sarki yana faɗa yana cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, kada ku kusanci iyalinku ko kuma kada ku yi jima'i da iyalinku alhali ku kuna itikafi a cikin masallatai. Sai malamai sai suka yi saɓani, suka ce to a wani masallaci ake yin ainihin yin itikafi? Shin ana yin itikafi a masallacin da ake yin hamsu salawat, ko ko dole itikafi ya kasance a cikin masallacin Juma'a, ko ko akwai wasu masallatai waɗanda suke na musamman? Mazhabi na ainihin Hanabila da Hanafiya da ainihin Malikiya da wasu ɓangare na cikin ainihin malaman ainihin Shafi'iya suna cewa mutum ba zai yi itikafi ba sai a masallaci wanda yake masallacin Juma'a, musamman malaman Malikiya. Ba don komai ba, saboda idan kana itikafi a masallacin hamsu salawati kuma Juma'a ta gitta, kaga za ka buƙaci ka fita daga masallacin ka tafi ainihin masallacin Juma'a. Ita kuma itikafin nan an fi so ne ka ainihin kwana 10 kana yin itikafi, tun daga azumi in ya kai 20 zuwa ainihin wato a ga watan sallah. Da haka sai suka ce lalle ka yi itikafin ka a cikin masallacin Juma'a. Wasu kuma malamai suka ce a'a, itikafi za ka iya yin shi a kowane masallaci, Kamar Imam Bukhari, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, a cikin littafin Sahih Bukhari ya yi kitabul itikaf, sai ya ce babun al-itikafu fil masajidi kulliha, babun da yake magana akan ana yin itikafi a kowane masallaci. Wa qaulullahi ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, sai ya ce da faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa kada ku kusanci iyalinku alhali kuna yin itikafi, sai ce fil almasajidi, a cikin ainihin masallatai. Sai shi Imam Bukhari ko kuma Ibn Hajar yake cewa ana nufin kowane irin masallaci, sawa'un masallacin Juma'a ne ko na hamsu salawat. Kaga fahimta biyu kenan. Wasu malaman suna ganin kowane masallaci, wasu kuma suna ganin sai masallacin Juma'a, wasu kuma cikin malaman hadisi suna ganin mutum ba zai yin itikafi ba sai a ainihin masallatai guda uku, ba don komai ba saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la itikafa illa fi thalathi masajid. Manzo Allah yana cewa babu itikafi sai ga masallatai guda uku: masallacin Ka'aba, wato masallacin garin Makka, sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake ainihin Madina, sai masallacin Qudus. Waɗannan malamai guda uku, wato waɗannan masallatai guda uku, manzo Allah ya ce sai a nan ake itikafi. Sai malamai suka yi saɓani wajen fassara ainihin waɗannan hadisai. Wasu malaman suka ce ana nufin kwata-kwata ba yanda za ka yi itikafi sai a waɗannan masallatai guda uku, saboda manzo Allah yana cewa la itikafa, kamar kalmar la ilaha illallah ne, babu abun bautawa da gaskiya kwata-kwata sai Allah. Sai ya ce illallah, sai Allah. Kaga yayi ainihin annafiyu, ya kore duk wani abun bauta. Sai al-ithbat, da ainihin a tabbatar da ibada ga wato ibada ga Allah maɗaukakin sarki. Sai wasu malamai suka ce to yanda kaga siyaki ko kuma tarkibin kalimatu shahada, haka tarkibin wannan hadisin ya zo. La itikafa, Annabi ya ce babu itikafi kwata-kwata illa fi thalathi masajid, sai dai ga masallatai guda uku. Irin su Sa'id bin Musayyib, irin fahimtar su kenan. To yan uwa musulmi, kullum addinin musulunci yana da ainihin faɗi. Duk abin da nassi ya zo, malamai suka yi saɓani a wajen fahimtar shi, idan wannan ya ɗauki wannan fahimta, wancan ya ɗauki wancan fahimta, ba za a zarge shi ba. Don haka wasu malamai suka ce idan aka ce an taƙaita itikafi a masallatai guda uku, to aiko za a haramta ma musulmi da yawa alkhairi, ba don komai ba saboda ba kowa ba ne ke iya zuwa Makka ko Madina ko masallacin Kudus. Sai wasu malamai suka ce to a ɗauki fatawa ta tsakiya. Wace fatawa ce ta tsakiya? Shine a yi itikafi a masallacin Juma'a. Kaga ba a ɗauki sako-sako ba yin itikafi a kowane masallaci, sa'an nan ba a ɗauki fatawar da tafi kowace tsauri ba ko kuma tafi kowace ainihin mushakka wacce take nuna cewa ba za a yi itikafi ba sai a masallatai guda uku, saboda ba kowa ba ne ke da daman yin zuwa waɗannan masallatai guda uku. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Don haka sharɗi na farko dole ya zama a cikin masallaci ake itikafi. Abu na biyu kuma ya zama a cikin masallacin, ba a haraba ba. Kar ya zama kana masallaci kuma ka fita waje. A'a, ana so ka zauna ne a cikin masallaci kana bauta a cikin masallaci. Kar ka fita a cikin masallaci sai idan buƙata ta ainihin taso. Abu na gaba cikin abubuwa na ainihin itikafi, ya kasance kana itikafin da niyya. Da mutum zai je masallaci ya tare ba tare da niyyar ibada ba, ba ya samu ladan ainihin itikafi ba. Abu na huɗu, ya zama kuma kana itikafin alhali kana azumi. Hakan wasu malamai suke gani, duk da wasu malaman suna ganin za a yi itikafi ko da babu azumi, amma dai magana mafi inganci shine a yi itikafi a cikin azumi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance na itikafi ne a ainihin cikin watan Ramadana, musamman a ainihin goman ƙarshe. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, yan uwa musulmi, game da abin da ya shafi itikafi, mu sani itikafi kala ɗaya ne, shine mutum ya zauna a cikin masallaci ya shagaltu da ainihin ibada, sa'annan ya zama a cikin watan Ramadana. Wannan shine al-afdal, shi aka fi so, musamman kuma a cikin goman ƙarshe. Ba don komai ba saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai kasance na itikafi ba face sai a cikin watan Ramadana.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin itikafin shi ya kasance yana yin su ne a ainihin cikin watan Ramadana. Illa ma kana minu fi Shawwal hina taraka al-itikafu sana. Sai dai an taba samun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai wata shekara da bai itikafi ba, sai yi shi a ainihin watan Shawwal. Fata kafa fi Shawwal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a watan Shawwal. To malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama gurin waɗansu ibadu na nafila ya bambanta da sauran musulmai, saboda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko nafila ce bai yi ba, ana da buƙatar da ya rama ta. Saɓanin ni ko kai idan baka yi nafila ba ta subuce shi kenan ta wuce, amma shi manzo Allah yana ramawa. Sai wasu malamai suke ganin tun da shi nafila a gurin shi tana da ƙarfi, ƙarfinta ya fi ƙarfinmu, dan bai samu ya yi a cikin ainihin watan Ramadana ba ne ya rama a cikin Shawwal. Wa illa fal aslu ana itikafi ne a ainihin goman ƙarshe. Sa'annan abu na gaba da ya kamata mu fahimta shine abin nan da muka ambata a baya na ainihin yin itikafi ya zama da niyya. Kada ya zama kawai ka je ka ga mutane suna zaune a masallaci kai ma ka zauna. Dole sai ka kasance ka yi niyya na wannan ibada, sa'annan za ka samu ladanta. So da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat, ana samun sakamakon kowane aiki ne lokacin da aka kudurta mishi niyya. Idan niyya ta zama mai kyau sai a samu lada, idan niyya ta zama mara kyau sai a yi asara. Allah ka tsare mu. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata mu tattauna game da shi shine, shin itikafi maza ne kawai suke yi ko mata? To al'aslu maza su suke yin itikafi, amma kuma ya halasta mata su yi itikafi. To da ya halasta mata su yi itikafi, shin za su yi itikafin a gidansu ne ko a masallaci? To mace ba ta yin itikafi a gidanta, kamar yadda namiji ma baya yin itikafi a gidan shi. Saboda Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa antum akifuna fil almasajidi, ba kwa yin itikafi sai ga ainihin almasallatai wanda suke alma'arufa, wanda an san su wannan masallatai ne gurin sallah. Don haka mace idan tana son ta yi itikafi sai dai ta baro gidan mijinta, ta bar gidan iyayenta, ta je masallaci, da sharaɗi idan babu almahzur shar'i, wani abu wanda yake shari'ar musulunci tana faɗa da shi, ya kasance in ta je itikafi akwai cakuɗuwan maza da mata, ko kuma wani mutumin banza zai iya biyo ta, ko ya zama gurin babu security, ko kuma matsaloli ne na yau da gobe na rayuwa, ko kuma wanda shari'ar musulunci ta ainihin tsoratar a kai. Amma idan ya zama za ta yi itikafinta ba ta da matsala, babu wani rikici, babu wani saɓon Allah, babu wani abu da ake ji mata tsoro, to ta zo masallaci ta yi itikafinta, wannan ba laifi ba ne, ya tabbata a cikin shari'ar addinin musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To mutum ne ya shiga itikafi ko kuma mace ce ta shiga itikafi, to waɗansu abubuwa ne ya kamata mutum ya yi a lokacin da yake itikafi, da kuma waɗansu abubuwa ne ya kamata mutum ya ainihin bari a lokacin da yake itikafi? Kamar yadda muka faɗa a farkon shirin nan, itikafi shine mutum ya lizimci masallaci ya yawaita ibada, musamman karatu alkur'ani da zikiri da ainihin salloli da nafilfili da ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci, musamman tafsirin alkur'ani da makamantansu. Don haka ana so ne ka shigaltu da ibada, kar kai wani abu wanda ba ibada ba. Idan muka ce kar kai wani abu, ba wai muna nufin kwata-kwata ka zauna baka da aiki sai karatu alkur'ani baka magana da kowa. A'a, idan buƙata ta kama zaka iya magana da wani na kusa da kai, buƙata na yau da gobe, amma a barke da surutu ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance na itikafi, ɗaya daga cikin matan shi mai suna Safiya ta zo ta kawo mishi ziyara ko ta kawo mishi abinci, kuma su dan zauna su dan yi magana na wani dan lokaci, daga nan kuma sai ta juya ta koma gida. Ashe kaga mai itikafi yakan hira, amma wace irin hira? Hira ta daidai buƙata, ba hirar da za a barke ana kama BBC, Voice of America, ana kawo jaridu, ana yin Facebook, ana yin WhatsApp. Wannan ba daidai ba ne. Mai itikafi yana shagaltuwa ne da ainihin ibada. Allah ka datar da mu. Bayan wannan, yan uwa musulmi, mai itikafi yana da wasu abubuwa wanda shari'ar musulunci ta ainihin halasta mishi yayi. Akwai abubuwan da shari'ar musulunci ta haramta mishi yayi. Akwai abubuwan da yake ainihin halal ne, kamar yadda muka yi ishara. Ga su kamar haka.
Daga farko mun faɗi sirrin itikafi shine shagaltuwa da ibada. To amma kuma akwai abubuwan da musulunci ya hana mutum ya yi su kwata-kwata. Duk wani abu da zai shagaltar da kai daga ibada haramun. Kaga wannan shi yake nuna mana wanda ya je itikafi ba daidai ba ne magan shi ya tafi da rediyo. Rediyon na Allah sai dai na jin tafsiri ne, amma na jin BBC da America ba daidai ba ne. Wanda ya je itikafi ba daidai ba ne a gan shi yana yin Facebook. Wanda yake yin itikafi ba daidai ba ne a gan shi yana yin WhatsApp ko Twitter ko duk wani abu da zai shagaltar da shi daga ibada. Abu na biyu, ba daidai ba ne mutum yana itikafi yana fita, shine zuwa kasuwa, shine zuwa ɗaurin aure, shine zuwa ainihin ziyara. A'a, in ma ziyara ce sai dai a kawo maka, wanda kuma zai kawo maka ya kawo maka ziyarar bakin buƙata, kamar yadda ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin itikafi, ɗaya ga cikin matan shi suna kawo mishi ziyara, ya ɗan tattauna da ita ta ƙare ta koma. Wannan babu laifi. Abu na gaba cikin abubuwan da shari'a musulunci bata ba daman mutum ya yi shi ba, akwai ainihin kasuwanci. Kana itikafi kana saye ko kana siyarwa, ko kuma kana itikafi ka sadu da iyalinka. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani karra, Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Da mutum ya sadu da iyalin shi yana itikafi, to kuma shi kenan itikafin shi ya ainihin warware. Domin wannan kuma aika ka zo da abin da yake ya saba ma makasudin yin itikafi. Ashi wanda ya zo itikafi daman ya kusan ya saki duniya ne, ya tunkari lahira. Idan muka ce ya saki duniya, duk wani abu wanda bai zama yana da alaka da bautar Allah ba kai tsaye, to ya nisance shi. Akwai abubuwan da ibada ne amma ba kai tsaye ba, wasila ne ga ibada. Akwai ibadun da suke kuma makasuda ne, su karan kansu ne ibadu. Akwai abubuwan da su kuma hanya ne zuwa ga ibada. To duk abin da yake ba ibada ba ne karan kanci, to ana son mai itikafi ya nisance shi. Allah maɗaukin sarki ya ainihin datar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya ainihin fahimtar da mu addini da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmi, to da aka ce mutum ya shiga itikafi shagaltu da ibada, ba kuma ana nufin ya shiga kurkuku ba ne zai shiga cikin kunci. A'a, yana da dama ya yi magana, yana da dama ya yi tambaya, yana da dama a kira shi a waya ya amsa, ko kuma ya kira waya ya ji me ake ciki, labarin gida, labarin yan uwa da makamantansu. Abinda muke cewa ba dai ba ne mutum yana itikafi kuma ya barke da hirar siyasa ko hirar kasuwanci ko kuma labarin makaranta ko makamantan irin waɗannan. A'a, ka shagaltu da ainihin abin da ya ainihin kawo ka. Sa'annan babu laifi mutum yana itikafi ya fita daga masallaci amma don buƙata. Idan muka ce don buƙata, me muke nufi? Kamar mutumin da yake itikafi sai ya zama masallacin da yake itikafi babu makewayi, to babu laifi mutum ya fita daga masallacin ya je makewayi ya biya buƙatar shi. Ko kuma masallacin da yake itikafi babu gurin wanka, to babu laifi ya fita ya je ya yi wanka ya dawo. Ko kuma inda yake itikafi babu abinci kuma babu mai kawo mishi abinci, to babu laifi mutum yana itikafi ya fita ya je ya ainihin samo abinci ya dawo. Ko kuma wani abin da rayuwa take buƙata, alal misali a ce yana itikafi sai cajin wayar shi ya ɗauki, alhali babu gurin caji a masallaci, babu janareto, kuma ana buƙatar a ji ɗoriyar shi a gida, ko kuma yana buƙatar ya ji mutanen gida, sa'annan bai da wanda zai ba ya je ya kai mai caji, babu laifi ya ɗan fita kusa da masallaci ya ba da caji. Duk wannan addinin musulunci Allah yana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. A cikin addinin musulunci babu kunci, babu tsanani, babu wahala. A addinin musulunci mai sauƙi ne, ba a matsawa akan mutum ya ainihin abin da Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa mai. Allah ya datar da mu. Amma mutumin da ya fita hakanan kawai ba dan buƙata ta dole ba, to malamai suka ce wannan yayi abin da bai kamata ba. Sai dai akwai abubuwan da babu laifi lokacin da mutum zai itikafi ya yi sharaɗi, ya ce ya Allah, na shiga itikafi, Bi ma'ana ya ƙudurtin niyyar itikafi. Amma idan rashin lafiya ya kama wani makusancina ko kuma mutuwa, jana'iza ko wani abu makamantan wannan, zan iya fita. To malamai suka ce babu laifi idan ya yi wannan sharɗin. Idan ɗayan wannan ya faru, sai ya fita ya je ya kai ziyara ga mara lafiya ko kuma ya je ya sallar jana'iza ga ainihin mamaci wanda ya rasu, musamman idan ya zama na kusa ne. Ko da ko fitan shi zai kawo lalacewar itikafin, malamai suka ce babu laifi ya fita ya je ya yi, domin kula da zumunci wajibi ne, shi kuma itikafi sunna ne. Yana ga cin abin da muke sakaci da shi, sai ga mutum yana itikafi, abubuwa na wajibai sun same shi bai je yayi ba. Mutum ne yake itikafi sai mahaifin shi ya rasu, sai ce to ni ina itikafi. A'a, ka je wajen jana'izan mahaifinka, kula da zumuncin da ke tsakaninka da 'yan uwanka ne. In ba haka ba sai ka dasa wata gaba da ƙeya tsakanin 'yan uwanka, a ce mahaifinka ya rasu ma baka damu da shi ba. Ko kuma mahaifinka bai da lafiya yana kwance a asibiti, kana itikafi, to babu laifi ka fita, ko da ko fitan zai lalata itikafin ka, saboda shi itikafin sunna ne, amma gaida mara lafiya musamman mahaifinka wajibi ne. Allah maɗaukin sarki yana cewa fala asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yanzu kun kusa a ce ku dinga yin barna a ban ƙasa, kuna ainihin yanke zumunci da ke tsakaninku. Da haka yanke zumunci ba ƙaramin musiba ba ne. Har ya tabbata cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa za a ɗaura ainihin siraɗi a ainihin doron wutar jahannama. A gefen wutar jahannama dama da hagu akwai ƙugiyoyi guda biyu. Ƙugiya ta farko ta amana ce, ƙugiya ɗayar ta zumunci ne. Duk mutumin da ya san yana wulakantar da zumunci, da yawo kan siraɗi, sai ainihin wannan ƙungiya ta cafkai, sai ta jefa shi a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Haka nan mutumin da yake cin amana, sai wannan kugiya ta cafke shi, sai ta jefa shi a cikin wutar jahannama. Ya Allah ka tsare mu. Sa'annan kuma ita wannan siradi dole sai an ba an wuce. Allah yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Dolan dole ne kowa sai ya bi kan wutar jahannama ya wuce. Allah ka tsare mu. Da haka yan uwa musulmi, idan mutum yana itikafi, wani abu wanda ya shafi zumunci na iyayen shi ko abokin shi ko makwabcin shi ko wani wanda idan ya kasance bai je ba zai taba zumunci, to malamai suka ce babu laifi ya je yayi. To sai kuma kurakurai wanda ake samu a gurin itikafi. Na ga cikin kurakuran da ake samu a itikafi a wannan zamanin, za ka yi mamaki kaga mutum yana itikafi ya tafi da katifa. To kai me za ka yi da katifa? Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi bayan Allah na ƙwarai, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Mutanen kirki kaɗan suke yin bacci, wannan ba ma a cikin watan Ramadana ba kenan. To balantana kai a cikin watan Ramadana a goman ƙarshe kuma ka zo itikafi ka zo da katifa. To wannan alama ce ta ka yi shirin bacci ne, ba kai shirin ibada ba. Abu na biyu, mutum yana itikafi sai ka gan shi kullum akan intanet, halal ya gitta, haramun ya gitta. Wannan kuskure. Wani yana itikafi sai ga ya zauna ana hirar ƙwallon ƙafa. Fa subhanallah, hirar ƙwallo a cikin masallaci. Allah maɗaukin sarki yana cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wannan abin da aka ambata, duk wanda ya girmama sha'ira Allah, me sha'ira Allah shine ita ce alama. Masallatai sha'irullah ne, makarantu sha'irullah ne, sallah, azumi, itikafi sha'ira ne na Allah. To Allah ya ce duk wanda ya girmama su alama ce yana jin tsoron Allah. Mutum yana itikafi bai daina ƙarya ba, mutum yana itikafi bai daina batsa ba, mutum yana itikafi bai daina zage-zage ba, mutum yana itikafi bai daina saba alƙawari ba. Wannan ba daidai ba ne. Musamman yanda a wannan zamanin za ka ga ƙananan yara suna shiga itikafi. Ba laifi ba ne yaro ƙarami ya shiga itikafi, amma yaron da bai san darajar masallaci ba, kila yaro ne ƙarami yana fitsarin kwance, to bai kamata a bar shi ya itikafi ba, zai bata masallaci kuma zai cutar da ainihin masu azumi. Kamar yanda yana ga cikin kurakuran da wasu mu'mine suke yi, Su bar abin da yake wajibi a kansu su je suna yin sunna ko mustahabbi. Kamar suwa? Teloli. Kana tela kan shi ɗinkunan mutane, ƙananan yara da mata da yara da manya, ka bar ɗinkunan mutane ka shiga itikafi, wannan kuskure ne. Cika alkawari wajibi ne, itikafi mustahabbi ne. Idan ka san za ka itikafi, to ka anshi ainihin aiki bakin gwargwado wanda ka san za ka iya gama shi goman ƙarshe, sai ka shiga itikafi. Don haka yana ga cikin kurakuran da ake samu a gurin waɗansu, mutum yana da abu na wajibi a kan shi ya bar shi ya zo ya mustahabi. Muka ba da misali da teloli, to ba sai teloli ba, kuma teloli ku yi haƙuri. A cikin wannan shirin na mun ta ambatanku ba don koyon ba, saboda ibadar da muke tattaunawa akan tana da alaƙa da ku. Azumi ne, watan azumi ko teloli suna da cikin mutanen da ake da alaka da su, ba don kuma da ana gama azumi ba abin da ke gaban mutane sai sallah. Ita kuma sallan nan ana sanya sababbin tufafi, da haka shi sa muke misali da teloli, ba neman magana ba ne. To ba sai teloli ba, akwai mutanen da suke kula da iyayensu. Kila mahaifinka ya tsufa, bai da lafiya, sai yana buƙatar taimakon ka wajen ka kai shi makewayi, ko kuma ka fito da shi waje, ko ka raka shi asibiti, ko kun bukatu ne yau da gobe, sai ka bar mahaifinka bai da lafiya ko kuma ya tsufa ka je itikafi. Wannan ba daidai ba ne. Ko kuma mahaifiyarka tana cikin halin damuwa ka batta ka je itikafi, ko ɗanka ko matarka ko makamantan irin waɗannan. A'a, ka je ka yi itikafi a lokacin da ka san baka da matsala, baka matsala abin da zaka ci ko abin da zaka sha ko kuma taimakon wani wanda yake wajibi ne a gare ka. Kamar yadda mutumin da ya san shi kanshi kuti yomin ne, sai ya fita zai nemo abin da zai ci da iyalin shi. Idan ya fita ya samo ya ci da iyalin shi, shikenan kun baka nemo abin da zaka bar ma iyalinka na kwana 10 ba, sai ka je ka yi itikafi. In an tambaye ka sai ka ce ai goman ƙarshe ne, kana neman fallar Allah. Ciyar da iyalanka ma ba ƙaramin falla ba ne. Ka je ka nemo abinci ka ciyar da iyalinka, shi ya fi alkhairi da ka bar su cikin wahala suna ainihin neman suna su shiga cikin halin kakanika yi, kai da sunan ka je gurin ibada. Madin ka je ka samo lada, sai a yi rashin sa'a ka samo zunubi. Allah ka tsare mu. Bayan wannan, ya ga cikin abubuwan da ya kamata a kula da shi ga itikafi shine masu kuɗi. Masu kuɗi, wannan wata dama ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muku ita har gida. Duk masallacin da ka ga ana itikafi, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da dukiyarka wajen faranta masu itikafi rai. Kamar yaya? Kamar kula da janareton masallaci, sai ya mishi fetur da ya mishi sabis. Tunda mu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu mun zo a Afirka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da shugabanni irin mu marasa tausayi, da haka wutar lantarki takan gagare mu. To a lokacin da musulmai suke itikafi suna da buƙatar masu kula da su. Kai ya zama ana itikafi ana sallar tahajjudi, mutane sun taru suna bacci a masallaci ko kuma suna iya ibada, a ɗauke wuta, ga zafi ga ainihin duhu. Masu kuɗi su yi amfani da wannan damar wajen kyautata ma bayan Allah da suke itikafi a masallatai. Kamar yadda ya kamata masu kuɗi su ci moriyar wannan damar wajen kula da ciyar da miskinai. Mun karanta a baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan mai azumin ba tare da an rage ma mai azumin ainihin ladan shi ko ɗaya ba. Da haka wannan dama ce wanda Allah maɗaukin sarki ya taro maka bayan Allah mabambanta. Kuma duk wanda ga yana itikafi alama ce ta mutumin kirki, alama ce ta bawan Allah salihi. Ko da mutumin banza ne, to alama ce ya zo ya don ya tuba. Don haka wannan wata fursa ce, wata dama ce Allah maɗaukin sarki ya kawo maka a hannu, ya kawo maka har kusa. Da haka ina kira ga masu kuɗi da mawadata su dinga taimaka ma ainihin bayan Allah wanda suke itikafi a ainihin masallatai. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata mu tunatar da junanmu game da abin da ya shafi wannan ibada ta itikafi shine ainihin yin ƙoƙarin sa shamaki tsakanin maza da mata. So da yawa za ga wasu masallatan ana itikafi sai ga gayu suna zuwa itikafi. Mafi yawancin gayu da suke zuwa itikafi ba suna zuwa ba ne don su yi itikafi, saboda ya ji budurwarsa ta shiga itikafi, to shikenan shi ma sai ya shiga itikafi. Shi yasa yana zama wajibi ga hukumomin masallatai, Musamman liman da ladan da 'yan kwamiti da 'yan agaji su sa ido sosai lokacin da ake itikafi. Saboda yanzu wannan al'ummar Allah maɗaukin sarki ya jarabce mu da lalacewar da ba a taɓa samun ta ba a zamanin magabata. Ku iyaye dole ku sa ido ga ainihin 'ya'yanku. Wasu iyayen suna da kula ga 'ya'yansu a gaban idansu, amma da sun fita shikenan. Amma babban abu shine cusa musu tsoron Allah. Idan ka sa ma ƴarka tsoron Allah, ka sa ma ɗanka tsoron Allah, ba itikafi ya tafi ba, ko ina ya je za ga wannan tsoron Allah yana ta'asiri a rayuwar shi. Da haka lokacin da ake itikafi, bayan su masu jin tsoron masu itikafin an kula da su, an musu sai su ji tsoron Allah, to hukumomi ma su sa ido, musamman 'yan agaji da 'yan kwamitin masallaci. Kai ya zama ku 'yan kwamitin masallaci ba ku da aiki so lokacin da aka kawo wata sunna za a aiki da ita a masallaci ku ce za ku yi fada da ita. A'a, akwai matsaloli da suke faruwa a cikin masallatai, musamman a waɗannan mawasim na alkhairi. To ku sa ido ku ga wannan barna ba a yi ta ba, ba don komai ba, saboda manufar shirya itikafi shine mutum ya kusanci ubangijin shi, ya nisanci saɓan Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Kamar yadda muke cewa masu itikafi da kwamitin masallaci su sa ido ga waɗanda suke zuwa itikafi da niyyar barna. Wace irin barna? Ta sata. Zai wahala a itikafi a ƙare baka ji an sace ma wani waya ba, baka ji an sace ma wani kayan sallan shi ba. Saboda mafi yawancin yan itikafi suna zuwa da kayan su ne, idan aka su gama itikafi sai su fita da shi har sai masallacin idi. Wannan ma muna kira ga ainihin hukumomi su sa ido. To waɗannan su ne abin da muke so mu tattauna a kai. Da ƙarshe, idan mutum ya shagaltu a masallaci yana itikafi, zai zauna ne har a ce an ga wata. Idan aka ce an ga wata, to ana so daga masallaci mutum zai wuce masallacin idi, ko gida ba zai je ba. Da haka daga masallaci za ka wuce idi. Idan ka tafi idi, a lokacin da liman ya sallar idi, aka ainihin yi addu'o'i, aka yi kabarbari, sai kuma ka dawo gida, shikenan ka gama itikafinka. Kaga mutum ya samu cikakkun kwana 10 ko kwana 9 yana bautar Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu ainihin kula da dokokinsa, sannan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon itikafi a manya-manyan masallatan nan guda uku: masallacin Ka'aba ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko kuma masallacin Qudus. Yan uwa musulmi, ana nuna min lokaci yayi, dole in tattara inawa inawa in tsaya a nan. Abin na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya bani lada. Wanda ne kuskure, Allah ya gafarta mun kuma ya gafarta muku da ni da ku baki ɗaya. Ina neman gafara Allah, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.